Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 5. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Ansar na zaune a tebur sai faman juya fork yake a cikin filet. Ya kasa cin abinci, shi kanshi in ka tambaye shi me ke damun shi ba zai baka amsa ba, domin bai san ainihin abin da yake damun shi ba. Har Hajiya Fati ta karaso kusa da shi bai sani ba, sai ji yayi an dafa kafaɗar shi. A tsorace ya soke ganin shi akan fuskarta. Cikin sarkewa harshe ya ce, "Barka da safiya, mom." Bata amsa gaisuwar tashi ba, sai ma jan kujera ta ta zauna tana fuskantar shi. Ci gaba da karanta yanayin shi da yayin da shi kuma sun koyar da kai ƙasa. "Me ke damun ka ne, boy?" "Ba komai, mom," ya faɗa a taƙaice. "Ya za ka ce ba komai bayan ga damuwa na akan fuskarka? Kuma ka kasa cin abinci sai wasa kake yi da fork. Ka gaya mini meye matsala?" "Mana cikin yanayi mai daɗi, mom. Ni kaina ba zan ce miki ga takamaiman abin da yake damuna ba." Ka gaba rashin samun wadataccen hutu yana ɗaya daga cikin abin da yake damun ka. A ce mutum ba shi da lokacin komai sai na aiki? Ya kamata ka yi wa kanka faɗa ka dinga hutawa. Ka san dai ya halin controller, saka halinsa ka ɗauko. Na bawa kai wahala. Jin furucin mom na ƙarshe ya sa Ansar ya murmushi a ɗaya cewa, "Ni fa ba wani rashin hutu ke damuna ba. Wani lokacin ina ofis nake sulalewa na bar Abdullahi da Isa da aiki na tafi gidan gona na kwashi bacci na." Ya karasa yana magana yana yar dariya. Goma dariya ce ta ce, "To na ji sarkin tsari. Yanzu abin da nake so da kai, ka ci abincin nan, don ba zan barka ka fita ba tare da ka ci abinci ba." Kamar zai kuka ya ce, "Mom, baki na babu daɗi. In ya dawo normal zan ci a ofis." Harara ta balla mishi ta ce, "Ba na son gardama, ka ɗauki cokali ka ci abincin nan tun kafin buƙata da kai." Haka ya daga cokalin ya fara cin dankali da miya wadda ta ji hanta. Haka da yake ci ba da son ransa ba. Gana aka yi sa Hajiya Fati ta karɓe cokalin daga hannun shi ta shiga ba shi abincin. Kamar ɗan yayi sai wani ɓata fuska yake yi kamar mai cin waɗaci. "Mom, na ƙoshi," Ansar ya faɗa kamar zai yi kuka. Girgiza kai mom ta ajiye fork ɗin hannunta ta haɗa mishi ti mai kauri na gaske wanda ya ji kayan haɗi, ta miƙa mishi kwaf. Yana hantsa na fuska ya karɓa. Sai da ya shanye ti ɗin ta sannan mom ta bashi ya tafi ofis. Yana zaune a ofis ɗin shi da laptop a gaban shi yana daddannawa. Guntun tsaki ya ja ɗaya tura laptop ɗin ya dafe goshin shi. Yunwa yake ji tun safe da mom ta tilasta shi ya breakfast. Bai ƙara cin komai ba. A halin yanzu yana buƙatar abinci mai kyau. Waya ya danna ya kara a kunnen shi, "Isa, ka zo ofis ɗina, ina son ganin ka." Ba ɗauki dogon lokaci ba sai ga Isa ya zo. A kasalance Ansar ke kallon shi. "Isa, yunwa nake ji. Wani gidan abinci ka sani da zan samu abinci mai kyau da daɗi?" Tunani ya shiga, daga bisani ya ce, "Akwai wani gidan abinci a nan kusa mai kyau ga daɗi, su ne lamba ɗaya, sai dai fa akwai tsada." Ansar ne ya tabe baki ya ce, "Kuɗi ba matsala ba ne, mu je kawai ka kai ni." Sannan ya kai shi, suna zaune kowanne da plate a gaban shi sai aka loma yake. Musamman ma Ansar sai cika cokali yake yi, sosai yake jin daɗin abincin. Teburin da yake fuskantar su ne na wasu samari guda biyu ke zaune, karab idanuwan da ya sauka kan wasu 'yan mata guda biyu da ke shigowa. Cikin shagawa yake yi zungur ɗan uwan shi. Zan dubi wasu haɗaɗɗun 'yan mata. Yadda suka shigo, gaskiya 'yan matan nan sun yi ba ƙarya. Lalle dole na gwada sa'ata. Tsaki Zayyan ya ja, "Kai fara baka da hankali. Idan ka idan mata, ina gargaɗin ka da ka ji tsoron Allah. Da abin da mutum ya sai an yi mishi. Matsala ta da kai kenan Zayyan, duhun kai da rashin wayewa. Ka dubi suturar da ke jikin waɗannan 'yan matan da kyau. Sun yi maka kama da nutsatsu ne?
Ai da ganin su 'yan hannu ne. Kaga kuwa don na taya ai ba laifi ne ba. Allah ya shirye ka, ni wannan iskancin ba da ni ba, Allah ya haramta zina. Ba yanda za a yi ina matsayin bawa mai neman gama da duniya lafiya. Na aikata ta. Kai ma da kake yi Allah ya ganar da kai. Amin sarkin wa'azi, Rashid ya faɗa haɗe da ci gaba da kallon 'yan matan. Yana wani limshe ido. Duk abin da Rashid da Zayan suke faɗa a kunnen Ansar sai kawai tsinci kanshi da son kallon 'yan matan. Ko zai gansu da illar da Zayan ya hango tattare da su. Gaban Ansar ne yanke ya faɗi ci gaba da jujjuya kwada idon shi a kan Zuhura wacce ta shagala da danna wayarta. Ran shi ya mugun ɓaci. Jiya jiyan nan fa ya gama kashewa Zuhura gargaɗi da karkausar murya na baya so tana saka watsatsin kaya. Amma shi ne tebur da maganar shi. Lalle zai nuna Zuhura kuskurenta. Libiyuti ce ta zunguri kafar Zuhura ta yi mata nuni da hannu inda Ansar yake. Inda Ansar yake zaune. Zu kalli can kamar Ansar Galadima ko? Cikin Zuhura rawa ke yi ta mike ta nufi wajen sai wani karkaɗa kogo take yi kamar sabuwar karuwa. Kai, abun mamaki. Wa nake gani a nan kamar yaya Ansar? Tsaki Ansar ya ja dogon tsaki kuwa cike da takaici ya kare mata kallo. Ya ƙara jan wani tsakin wanda ya fi na farko. Miƙewa ya fusata kamar zai kai mata mari ya juya ya nufi ƙofar fita. Isa ya tayi da sauri ya bi bayan shi. Suka bar Zuhura a tsaye sororo kamar bishiyar kwakwa. Zayyan ne ya dubi Rashid ya kyalkyale da dariya. Na gaya maka abokina, duk mutumin kirki ba zai yi mu'amala da waɗannan 'yan matan ba. Da Allah ya isa Zayyan. Ni fa ba zan dinga biye maka ba na kasa more ƙuruciyata. Kafa kamanta yanzu shekaru 25 nake, har yanzu ina da yarintata kuma a kan lokaci na nake. Zayyan ne ya taɓe baki haɗe da muke kafaɗa da shi da muke ya nufi wajen Zora. Yana wani shi'umin murmushi. Barka da kyakkyawa, na ga wancan tsamin ya ɓata miki rai. Kar ki samu damuwa, ni zan kawar miki da ɓacin ranki. Kallon ƙasa da sama Zora ta mishi ta ja tsaki ta bangaje shi ta wuce ta fincike jakar. Ta fincike handbag ɗinta da ke kan tebul. Fuhu ta fita kamar za ta tayi sama. Libiyu ce ta yi tana gunguni ta bayan Zuhura. Ansar yana fita ya nufi wajen mota, zuciyar shi na ta farfasa. A lokaci guda tsanar Zuhura ta lulluɓe shi. Cikin sauri Isa ya ƙara sai buɗe musu mota ya shiga. Isa ya ja mota suka ɗauki hanya. Isa, Ansar ya kira sunan shi kamar zai yi kuka. Na'am mai gida. Isa, zan iya tambayar ka dan Allah? Kar ka ji tsoron ganin ido na, ka bani gamsasshiya amsa wata za ta fitarwa zuciyata daga wasu wasi. Ina tsananin son Zuhura tamkar numfashina. Bayan da wani buri da ya wuce ta kasance matata, uwar 'ya'yana. Ya ɗan yi shiru haɗe da jan numfashi, daga bisani ya ci gaba da cewa, a matsayinsa na wanda yake da kusanci mai ƙarfi da ni, kana ganin Zuhura ta dace da zama uwar 'ya'yana? Ajiyar zuciya Isa ya yi ya ƙara dafe sitiyarin kan mota. Ya ce, ka gafarce ni mai gida kan abin da zan faɗa. Ba tun yau ba nake ganin sam Zuhura ba ta dace da kai ba. Allah ya yi ka nutsatsen mutum. Nutsatsen mutum ne kai mai tsananin kula da addini. Kana taka tsantsan da duk abin da zai shafi addininka. Sai nake mamaki duk da kasancewarka mai kamun kai, me zai sa ka auri mace irin Zuhura? Ba wai Zuhura tana aikata masha'a ba, a'a, sai dan ta kasance mace mai bayyanar da surar jikinta ga mazajen da ke kan titi. Ita a ganin ta wannan ba illa ba ce. A nata ƙazamin tunanin sai take ganin saka matsatsin kaya shine wayewa. Tun daga lokacin da na fahimci haka tare da ita sai na gano cewa ko dai tana da ƙarancin ilimin addini. Don babu wata wayewa da addinin musulunci bai zo mana da ita ba. Ko kuma tana da ilimi kawai ba ta amfani da shi. To kuma a nan akwai babbar illa domin ta sani ta kuma take sani. Allah ya shirya da mu ya sa ta gano illar da ke tattare da abin da take aikatawa. Amin, Ansar ya faɗa cike da gamsuwa da amsar da Isaac ya bashi. Ya ce, akwai wata tambaya Isaac, ina sauraron ka mai gida. A lokaci guda Ansar ya sauke tagwayen ajiyar zuciya. Isaac, kana ganin wannan matsalar ta Zuhura wa ya fi cancanta ya fara tsawatan mata?
Mahaifiyarta, domin ita ce tushen tarbiyyarta, ita ce a yanzu tafi kowa kusanci da ita. Sai dai yan magana suna cewa ake tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe sai dai ya karye. Idan har kwakwalwata ta auna daidai, kana nufin abin da wuya ko Zuhura za ta daina saka watsatsin kaya. Kwarai kuwa mai gida, domin ga dukkan alamu ta yi nisa, ba lalle ne a ɗan ƙanƙanin lokaci ta daina sakawa ba. Amma zan baka shawara a matsayinka na wanda ke son ta, ka jajirce ka kawo mata illolin saka watsatsin kaya. Saka irin waɗannan kaya na ɗaya daga cikin dalilan da zina ta yawa a doron ƙasa. Mai gida, na san kana matuƙar son Zuhura, ka dage ka nuna mata illar da ke cikin kayan da take sawa. Ya ƙara sauke ajiyar zuciya Ansar, ya fesar da iska mai zafi daga bakin shi. Isa, na kasance ina cikin mazaje masu zafin kishi. Idan har Zuhura bata daina aikata wannan mummunar ɗabi'a ba, lalle zan barta bari na har abada. Domin ba zan ga maciji da rana tsaka na yi sakacin da zai sare ni ba. Ba zan auri macen da ba za ta bai wa 'ya'yana tarbiyya ta gari ba. Duk sanda nake wa Zuhura zan yi haƙura da ita gaskiya. Ya faɗa musu haka yana dafe kanshi suka ci gaba da tafiya. Ɓangaren Zuhura kuwa tun a mota Beauty ta fara zuga ta. Kai jama'a, a rayuwa ban taɓa ganin wulaƙanci tsirara irin wannan da Ansar Galadima ya miki ba. A bainar jama'a zai kalle ki? Ko zai kalle ki kallo mai cike da ƙasƙanci ya ja miki dogon tsaki? Wallahi Ansar ya gama da ke zu. Ke dai ki gaggawa ɗaukar mataki ko kuma wankin hula ya kai ki dare. Yanzu dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ta ƙarasa magana tana taɓe baki. Zura ce ta share guntun hawayen da suka zubo mata. Babban abin da yake saka ni fargaba shi me ya Ansar da ke nufi da ni? Me ko yake nufi da ke da wuce yana dab da ya barar da gwamnatin ki? Zu da kin ga kare yana shinshina takalmi, wallahi ko na uban waye ɗauka zai yi. Ni ba ban fahimci inda wannan zaurancen naki ya dosa ba. Na ji kin ce takalmi, kin ce kare, kuma ya Ansar bai kasance ɗaya daga cikin waɗannan ababen da kika lissafa ba. Dariya sosai Lubiyu ke wacce har ta kular da Zuhura ta ɓata mata rai. Ta ce kin ga Zuhura, Libiyu kin san duk duniya ba abin da yake saurin bayyanar da fushina irin dariya, ki daina tunda ba na so. Libiyu ce ta katse dariya take ta ce ya haƙuri tawan. Dariya ce ta zuwa ba zata domin abin da kike faɗa. Zuniya na fahimta sai nake ganin kamar Ansar Galadima yana dab da canza sheƙa. Kamar ya yana dab da canza sheƙa sai ka ce wani ɗan siyasa. Ke ni ba ban fahimci inda kika dosa ba. Ina nufin Ansar yana dab da canja ki. Yana dab da fatali da soyayyarki. Wani irin mahaukacin burki Zura ta taka ta gangara gefen titi ce fakin. Duk ilahirin jikinta rawa yake sai ka ce yar tauri. Wani irin yawu mai ɗacin gaske ta haɗiye kamar maɗaci. Ta shiga wani yanayi na tashin hankali tamkar wacce ta samu saƙon mutuwar babanta. Da ƙyar ta samu ta control ɗin kanta, ta tattara ya raguwar yawunta masu ɗaci. Ta yi amfani da su ta hanyar cewa tabɗijan. Ashe kuwa ya Ansar ya ɗauko ruwan dafa kansa. Domin na tabbata fasa aure na tamkar yaƙi. Tamkar yaƙi ya tattago kansa. Nan tamkar ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa kansa ne. Ta bai baki Libiyu ce ta ce ke yanzu za ki iya auren wanda baya son ki? Ke uban wa gaya miki ya Ansar baya sona? Uba na Libiyu ta faɗa tana kallon fuskar Zuhura. Tsaki Zuhura ta da haɗe da jan mota da ƙarfi kawo kan titi suka ci gaba da tafiya. Da sauri Ansar ya fito daga cikin mota ya nufi cikin gida, ya nufi wajen fakin ɗin motoci. Kai tsaye unguwarsu Zuhura ya dosa daidai wajen da ya saba ganin ta. A nan ya fakin zubin yake yana da Allah ya sa bata wuce ba. Har aka yi kiran sallar magariba yana zaune yana jiran tsammani amma bai ga mai niƙab ba. Daga bisani ya tabbata ta riga ta wuce. Dole ya ja mota shi ya tsaya bakin masallaci ya sallar magariba. Ya zauna a jiran isha. Bayan ya yi sallar isha yanke shawarar shiga gidansa Zora domin ya sha bakin shayi a wajen Abba mai gadi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.